Wallahi kai Auwalu Ƙwalu, kai mugun tsinanne ne wallahi. Allah, kai tsinanne ne. Ban tabbatar da cewa kai la'alannan bawa bane wallahi sai wannan karan. Shikenan, yanzu ka bar gun dan ta'adda ko Shehu Buba. Ya gama yaga maka ne ko kuma bai gama yaga maka ba? Ka dawo kuma gun Matawalle. Me yasa kai mugun tsinanne ne wai? Kai duk wani abun da za a ce gashi nan, gashi nan rashin gaskiya, kai kuma a lokacin za a ga ka fito kana ƙoƙarin kare wannan abun. Wai haka aqida taku take nuna muku dama? Haka tafiyar taku take nuna muku? Hakan kuke tunanin cewa mutane za su gane cewa gaskiya kuke magana? Hakan kuke tunanin cewa za a gane cewa akan daidai kuke? Kai duk wani dan ta'adda wanda duniya ta tabbatar da cewa dan ta'adda ne, kama kan tun da kan Shehu Buba ka zo kan Matawallen nan ga baki ɗaya, ba ma wai arewacin Najeriya ba, manya manyan gidan jaridu sun buga cewa mugayen yan ta'adda ne. Kai kuma daga wannan lokacin, a'a, daga nan ka samu hanyar da zaka ci abincinka. Yanzu kuma cin abincin naka ma, da kana dan zuwa ma kana dan kare, kana zagin wasu malamai wanda ba da kuɗe ba. Wato ashe tafiyar taku ta neman abincin naku ma, har ma in ma mutum dan aqida ku ne, in da ya biyo hanyar da ba taku ba, hanyar da zai bata muku cin abincin ku, to a lokacin za ku yi ci a kansu. Kuma kuke tunanin cewa mutane wai za su gani wai dan su gane tafiyar ku daidai ne? Me yasa ba ku abu da tunani ne? Dan Allah, idan za ka kafa kemaran nan, ka dinga tsayawa kana nazari. Ko da yake dan ƙauye ne, daƙiƙi kawai, kifin rijiya. Ana maganar kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi zan ma uzuri, zan ma uzuri wallahi. Allah, dole zan ma uzuri wallahi. Kanka ba ɗaya bane. Allah, ƙauyanci ne yake damun ka mugu mugu da rashin wayewa. Allah, da a ce kana da wayewa, na rantse da girman Allah, ba za ka zo ka dinga kafa kemara kana maganganu ba kai ba gindi ba wallahi. Shi yasa wani lokaci ma nake rabuwa da kai wallahi. Yanzu kuma ka da kan Matawalle kenan. Kuma a kan Matawallen ma ka zo ka koma kana caccakan malamin ku, wato Murtala Asada, wanda yanzu a arewacin Najeriya babu kamar sa. Eh, wanda ya tsaya wa ƙasarsa, ya tsaya wa yankinsa, ya tsaya wa al'ummarsa. Ka zo kana kawo wani zancen banza, zancen yofi, wani kaza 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 kaza. Eh, kuma ka zo ka samu wannan yaron Kamarawa, wanda da tare da su ake turawa. Shi wannan dan ta'addan Matawalle da kake karewa, shine ake shi ake tura shi ake komai. Yanzu ya gano gaskiya ko kuma yana so ya tona asiri, kai kuma ka zo kana cewa wai magana ƙarya ne. Wato ku dai inda za a kashe arewa, a kashe dangin ku, ai komai, a ce muku gashi, shikenan ku hankalinku a kwance. To na gode Allah da yan comment ma kaɗai suke gane cewa kai banza ne, kai mugun daƙiƙi ne. Idan zaka je kai shirmanka na zagin wannan malaman na kaza, kai ta rage musu zunubi, ka je kai ta shirmanka. Idan aka zo kan maganar talaka, aka zo kan maganar ƙasa, aka zo kan maganar ceto ƙasa, wannan ka tsaya ka haɗu da wannan ɗan aƙidar da wannan ɗan kaza, da arne da inyamuri da musulmi da wanda ba musulmi ba. In dai ɗan arewa ne, dole ne ka tsaya. In dai ɗan arewa ne, to ka kalli arewa, kada ka kalli kowace aƙida. Eh, ka zo ana kashe danginka, ana kashe yan uwanka, ana tare da yaranka, amma kai duk ba za ka ji kishin wannan abun ba, duk ba za ka ji kishin wannan abu. A'a, wa'anda da sa hannunsu da komai ake, amma su kake nema ka kare domin su baka wani abu. Wallahi kai mugun mahaukaci ne, ka ji tsoron Allah wallahi. Wawa kawai da kiki. Zan maka uzuri wallahi. Akwai jahilci a tattare da kai, kuma sannan akwai ƙauyanci da rashin yawo a tattare da kai wallahi. Har ka zo kana magana cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ka je sauran ƙasashen da suka ci gaba, ka ga yadda ake mulki, kaga yadda ake siyasa, kaga yadda aka gano mutum mara laifi, ko a cikin gidan mutum, a cikin gidan uwar mutum yake, za a kwato shi, a zuwa mika shi, a zuwa masa hukunci. Amma mutanen nan sun zo sun hana iyayenka su zauna lafiya. Kullum mai da iyayenka zaurawa da kannanka zaurawa ake, ko kishin wannan abun baka yi. Duk wani wanda za a je a ce dan ta'adda ne, kai kuma a wannan lokacin za ku zo ku dinga kare shi. Eh, watan sun gama baza ku a cikin gari. Wataƙila ma ka gama ihun naka da ƙoƙarin kare shi ɗin ma, wataƙila ma ba zai ma san da kai ba. Har kai ka gama ba zai ma san da kai ba. Ba gwara ka tsaya gaskiya ba, gaskiyar ta kare ka? Mahaukaci, wawa kawai, ka rasa ma inda zaka kama. Da kiki kawai, banza, shege, dan ƙauye kawai, wanda ko ina baka sani ba. Ko dan Allah ka dinga bibiyan siyasar duniya, ka dinga gani mana. Eh, ana maganar ƙasa, wa yake wani maganar wane kaza, wane kaza? Ka zo kana wani maganar. Kai anya ku dan Najeriya ne? Wallahi ni wannan na fika kishin Najeriya, kuma na fika zama dan Najeriya ma wallahi, duk da bana Najeriya. Banzawawa kawai, an zo kawai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka canja halinka wallahi, shege dan baki mai katan kai.
Dama na sani, dama na sani babanmu ba za yi barin ta ta kwanta ba. Dan Allah ku yi sharing, ku yi partage, duk duniya ta gani. Baba General Abdulrahman Tchiani ya yi suspending kin duka inda dan Amurka shike. In dai kai dan Amurka ne, Allah ya sa ka zama baki kamar tukunya. In dai kai carte ka American ne, suspendu, interdit ka shiga Niger. Akhlas. Su sun ka ce kasan Niger mutanen ta ba su kara shiga Amurka ko? Niger ta hiddo communiqué, gashi nan. Akhlas. Duk wanda adda papier américain, in dai kai American ne, c'est interdit, baka kara shiga Niger. Tout est suspendu. Sun aza AES kawalla sani.
Sun aza AES kamar wadda sun kai ma wasu ƙasashe can, su Uganda, su ina da ina, su Guinea Bissau, ko sunansu, su waɗanga da waɗanga, sun kai shiru. AES n'est pas comme ça, hein. AES, Donald Trump, c'est pas ta camarade, hein. Américain su ma an yi musu interdit shiga Niger. C'est confirmé. On est fier de nos papas. Mun yi fier de Papa Tchiani. Vive mon général. Ina gaida ku, ina gaida.
Wai jama'a, kuna zuwa kuna yin following ɗin account ɗin Kibanna kuwa? Kibanna fa ya fito kuma ya fara da gargaza, kuma ya fara aikin da ya saba. Eh, aikin da ya saba, makiya sai dai ku mutu. Amma da Allah muna buƙatan cewa masoya su je su yi following ɗin account ɗin Kibanna, gashi nan mai followers 10,000 ɗin nan. Da Allah duk wanda suka san suna bibiyan mu kuma suna jin daɗin abin da muke yi, su je su yi following ɗin wannan account ɗin na Kibanna. Ya dawo kuma ya ci gaba da inda ya tsaya. Dan mutane da yawa suna tunanin cewa idan ya dawo ba zai yi ba, ai yana kotu, ai ba zai irin abin da yake yi sama da na da ba. To yana yi ma wanda ya fi na da. To da Allah da Annabi a je a yi following ɗin account ɗin nasa. Da Allah dukkan masoyan mu masu ƙaunar mu, da Allah je su yi following ɗin account ɗin Kibanna. Eh, muna buƙatan hakan da Allah. Ya dawo kuma ya ci gaba da aiki, tunda wancan an rufe masa, to ga sabo ya riga ya buɗe. Da Allah je a yi following ɗinsa. Daidai ne sai.